Lasifika. Sai ce ai abin da ya faru shi lokacin malam Allah ya karfafe shi da wasu mutane ne da suka yi wa da'awar kwaba ta dama da hagu. Shi yasa sai zamanto bai buƙatar ya tashi ya je guraren da kuke ganin bai kamata a je ba. Su kuma yanzu masu karantar wa'annan mutanen suka rasa dama da dama da hagu, shi yasa dole sai sun tashi sun je inda kuke ganin bai kamata a je ba. Shine abin da ke faruwa. Yanzu ni ba zaɓa ta aka yi ba, ba wanda ba gwamnatin jiha ko ta local government ko ta ƙasa babu gidan ɗin da take kawowa ta ce in ba mutane. Amma yadda ake zuwa gidajen 'yan siyasa da buƙatu, haka ba ake zuwa gidana ba. Mai rashin lafiya ya taho, mai matsalar asibiti ya taho, mai wani ma aure in zai ƙara mata shi na bashi matsala sai ya taho gurin ka. Wallahi malam karka ce ko wasa ne, wallahi ana zuwa. Wani ya taɓa tasowa tun daga Kano ya wanko kafarsa ya zo. Abin da ya kawo ni ya kawo shi, ya zo can lokacin ya ji an ce matar mataimakin shugaban ƙasa Namadi tana ɗaukar nauyin karatu na ana sa a gidan rediyo. Ya ɗauka an yazo zai ga gidana ya girman unguwan nan, zai ga motoci sama da 38 a gidan. Saboda haka abin da ya kawo shi ya zo ne matar shi tana ba shi matsala, ni yake so in dumbazi kuɗi in ba shi ya zai ƙara aure. Haka muke cin karo da matsaloli irin wannan. A daidai lokacin da al'umma na zuwa mana, wallahi akwai lokacin da daga safe zuwa dare mutanen da suke zuwa gidana da matsala tara ba na iya ƙirga adadinsu. Wani lokaci daga azahar zuwa la'asar kaɗai sai kaga sama da mutum 10 sha wani abu sun zo, kuma ba fatawa ta addini ta kawo su ba, a'a buƙata ce ta rayuwa ta kawo su. A daidai lokacin da mutane ba sa yin taro su ce to duk wanda zai zo gurin wani ya kamata ya zama fatawa ce ta addini ta kawo shi ba matsalar rayuwa ba. Amma kuma inda zan yi magana akan siyasa, su mutanen da suke zuwa maka da wannan hidimar su ne kuma gobe za su koma sai ina ruwanka, kai ba ya za ka je ka sa baki akan harkar siyasa. Amma kuma sun bari fa ana zuwa maka gida da hidima irin tawa, amma kuma suna cewa wai dan me kuma za ka sa baki akan harkar siyasa. Yasa wani lokaci in ta kure sai in ce to ai gadar da muke zuwa mu haura a karɓo, yanzu kun taru kun karya gadar da mu da ku da ana tsallake yanzu, sai ku jira yanzu hatta ya qadi Allahu amran kana mafula. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Da haka akar maka Allah mu je ayan da muka fara inna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah ta'ala ya ce inna anzalna at-taurata, mu ne muka saukar da at-taura, fiha a cikin ta hudan wa nur, akwai shari'a da haske. Ya hukuma biha annabiyuna, annabawa suna hukunci da ita, alladhina aslamu, wanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah, lilladhina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne, warabbaniyuna, da malaman da suke da alaka da littafin Annabi Isa, wal ahbaru, da malaman da suka jingini zuwa ga littafin Annabi Musa din, bimastufidu min kitabillahi, saboda abin da aka ba su amana su tsare na littafin Allah, wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance suna mai ba da shaida akan abin da annabi yake faɗa cewa lallai gaskiya ne daga wurin Allah. Fala takhshawun nasa, Allah ya ce kada ku ji tsoron mutane, wa khshawni, ku ji tsoro na, wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kakku siyar da ayoyina da kuɗi ɗan kaɗan. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da 'yan Ahmadiyya Suke kafa hujja da ita cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ba ne ƙarshen annabawa. Akwai wannan aƙidar Ahmad Gulam Alƙadiyani, mutumin Indiya, wanda ya fito ya yi da'awar cewa shi annabi ne. Tazararsa a ƙarninsa da Muhammad bin Abdulwahab babu yawa. A daidai lokacin da duniya guguwa ta jihadi ta taso, nan Najeriya ga Shehu Usmanu, tsakanin wato Shehu Usmanu da Muhammad bin Abdulwahab akwai wani kimanin shekara 58. Muhammad bin Abdulwahab ya riga Shehu Usmanu zuwa duniya da wani shekara 58. Tsakanin Shehu Tijjani da Muhammad bin Abdulwahab ya riga shi zuwa duniya da shekara 30 da wajen biyar. To a daidai wannan lokacin da suka tayya na maganan tajdidi yana yada duniya da sunan jihadi, to sai suka yi creating ɗin Ahmad Gulam Alƙadiyani, sai ya miƙe cikin da'awar da yi duk ayoyin jihadi ya soke su, ya ba su wata ma'ana. Idan kuka lura yanzu nan gaba kamar amfani da kalmar jihadi yana so ya zama wata matsala. Idan ka cika amfani da ita, to za a zo a yi lamba a kanka da matsayin cewa wannan malamin ɗan ta'adda ne, terrorism ne. Ana so a firgita mutane da wannan. Saboda haka da ya zo ya yi da'awar annabta, to daga cikin ayar da suke kafa hujja da ita cewa akwai annabawa da za su zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ce akwai wannan ayar. Gayar abin da za ka kafa hujja da shi a matsayin hujjar ka babba, Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabi. Wa khataman nabi, fassara ta malaman kirki abin da suka fassara shine annabi cikamakin annabawa ne. Saboda annabi ya ba da misali ya ce inna masali wa masalil anbiya min qabli, misali na da misalin annabawan da Allah ya aiko kafin ni, sai ya ce ka masali rajulin bana baitan, kaman wani mutum ne ya gina gida, fa atqanahu wa ahsanahu wa ajmalahu, ya kyautata gidan, ya ƙawata shi, fa ja'ala an-nasu yatufuna wa ya'jabuna lahu, sai mutane suka zo suna zagaye gidan, sai suna kallon ga wani ƙanƙareren gida ya ginu, illa zawiyatan fi zawiyatin min zawayahu, sai wata kwana ƙwaya ɗaya da ya rage a ɗauko wannan bulan a sa ginin ya ƙarasa cika. Sai manzon Allah ya ce fa ana labinatu wa ana khataman nabiyina, ni ne wannan bulan ƙwaya ɗaya, ni ne cikamakin annabawa wanda ba wani annabi da zai ƙara zuwa bayansa. To sai su ce maka ai kalman khatam tana ɗaukar ma'ana da yawa a larabci, tana ɗaukar ma'anan zobe, ko ba ana ce masa khatam ba? Tana ɗaukar ma'anan stamp, ko ba ana ce masa khatam ba? Tana ɗaukar ma'anan cika, tana ɗaukar wajen ma'ana tara za su kawo maka. Sai su ce maka ai ma'anar khatam ba tana nufin cikamakin annabawa ba ne, wai tana nufin zoben annabawa da ma'anar wai duk ilimin da Allah ya ba annabawa wai ya tattara ya ba manzan Allah, shine ayat take nufi. Akwai wani ɗan Ahmadiyya da muka buga da shi a da a Qibla FM akan wannan aƙidar tasu, da aka zo wallahi da wuta ta yi wuta sai da ya ce wayar sababu caji za ta ɗauke. Aka ce to kai za ka taho muƙabala ka ƙi sa wayar ka a caji. To haka suke. To sai su zo su kafa maka hujja da cewa ai Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, mun aiko manzo zuwa gare ku, shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, yana mai shaida gare ku kamar yadda muka aika manzo zuwa ga fir'auna. Wani manzo aka aikawa fir'auna? Shine Annabi Musa ko? To Allah ya ce kama, sai su fara maka cewa ka ga nan gurin kama tashbihi ne wanda yake mursal, tunda an ambaci ta adatu tashbihi, sannan akwai mushabba, akwai mushabbahun bihi, akwai wajh shabahi. To da an fara mushabba da mushabbahun bihi da wajh shabahi, baka da ido a ilimin balaga, to tun daga nan zaka fara ganin ya kamata kai shiru ma. To sai kama din da ake magana, yadda ka san Allah ya aiko annabawa zuwa ga Annabi Musa, sai su tambaye ka, sai su ce maka bayan Annabi Musa annabawa sun zo bayan shi ko ba su zo ba? Me amsa? Sun zo. To sai su ce maka tunda Allah ya ce kama, to haka nan kamar yadda annabawa suka zo bayan Annabi Musa, haka za su zo bayan manzon Allah. In ka ce to da wani ƙur'ani za su zo, sai su ce maka ai ba da ƙur'ani sabo za su zo ba, attaura suka zo suka ɗauka, wa'incan suka ci gaba da fassara.
Su ma waɗannan annabawan aikin da za su shine za su ɗauki Ƙur'ani za su ci gaba da fassarawa. Haka za su yi ta maka falsafa, su ta kawo maka hujjoji na iska na ba gaira babu dalili. To shine sai Allah da ya gama ƙarshe sai ya ce to wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk mutumin da bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humul kafirun. To wannan yana daga cikin kafirai. To wannan daga nan ne aqida ta khawarij take farawa. Ita kuma nan abin da Allah ya kawo ya ce bima, ma siga ce ta umumi, sannan kuma man ita ma siga ce ta umumi. Man ɗin ya ƙunshi kowane mutum a duniya, ba wai sai shugaba ba. Ma ɗin kuma ta ƙunshi koyaya ƙanƙantar abu, ko saki ne idan ka yi shi ba yadda Allah ya ce ba, ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar. To in za a buɗe ma ɗin da man ɗin, komai da kowa sai ya shiga ciki. To su da yake 'yan san zuciya ne sai suka cire kansu, su man ɗin da ma ɗin ba ta shafe su ba. A'a, sai suka ayyana wasu mutane shugabanni, suka ce ai su ake nufi da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Yanzu kadiya guda biyu kadai ka ɗauke ta a cikin mu yanzu matsala ne. Na farko, sakin aure. Allah da ya tashi ya ce wa manzan Allah, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna, idan za ku saki mata ku sake su da iddarsu. Na farko, tun daga sakin ba a yin saki sai an kiyaye mace jinin al'ada ya zo mata ya ɗauke kafin a sadu da ita sai a sake ta. Dan Allah, ya sakin mu yake yanzu? Ɗaya kenan. Da ya ce wa ahsul idda, sai ya tafi gaba sai ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Me yasa a munasaban saki da aka buɗe khitabi da annabi aka ce in za a saki mace a sake ta da idda, sannan a kiyaye lissafin yaushe za ta fara idda, yaushe za ta gama, sai aka ce wattaqullaha rabbakum? Saboda lokacin da matsalar saki zai taso, da mazanmu da matanmu duk ba ma jin tsoron Allah. Kowa yanzu ajiye abin da Allah ya ce a na hukunci yake, son zuciya yake sakawa a ciki. Abin da ke gaba sai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kaga ka saki mace, amma Allah bai ce gidan naka ba ne, sai ce nata ne. Kakka fitar da ita daga gidanta. Sai ya ce wala yakhrujna, su kuma kada su yi me, kada su fita. To yanzu yau ku ɗauki wannan abin ku ɗora shi akan sikeli. Yanzu cikin sakin da ake yi kaso 100 in an yi, wallahi da ƙyar za ka samu kaso 10 da in sun yi saki suke haƙuri su bar mata a gidajensu, su ciyar da su har su ɗauki nauyinsu su gama idda. Ɗaya kenan. Tsakaninku da Allah, haka muke ko ba haka muke ba? Wannan fa har ahalus sunnan mu fa, inna kullum fiha ne. Saboda haka maganan sunnar a nan banda wannan sunnar. Wani zai saki mace, in an jiya kafin ya je ya dawo zai ɗauko gatari ya tsaya ƙofar ɗaki ya ce wallahi ko ta kwashe kayanta ta fita ko ya sare ta. Ga kuma Allah ya ce kar a fitar da su. To wannan dokan mun tattaka ta. Ɗaya kenan. Sannan mu dawo, Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna. Allah madai ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqi. Matar da aka sake ta akwai mutu'a, shine za a ɗauki wani abu na jin daɗi a bata. Kuma Allah sai ya ce haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Al-Imamu Sa'idi ya ce tunda Allah ya ce haƙƙan kuma i kawo almuttaqi ne idafarsa zuwa gare su, yana nuna wannan mutu'atu talaq ɗin wajibi ne. To dan Allah mu dawo, yau mutum nawa ne a cikinmu yake sakin mace ya zaunar da ita a gidan shi, ya ɗauka cewa duk kowane irin nauyi da yake ɗauke da shi a da yana nan a kan shi har sai ta gama idda? Ɗaya. Sannan in ta gama idda, gwargwadon ƙarfin shi ya kawo naira 100,000, 150,000, 200,000, 500,000, miliyan 5, ya ce to ki yi haƙuri, zaman aure ne Allah ya kawo, ƙaddara ta ƙare, amma ga wannan ki je ki jari ki sana'a ki riƙe kanki da shi. Nawa ne ke haka a cikin mu? Nawa ne? To shi yasa a nan wajen wannan dokar da ba ma aiki da ita mafi yawancinmu, shin a nan wajen mun yi aiki da abin da Allah ya saukar ko mun saba? To kaga a tunani na khawarij, to duk kuma wanda bai haka ba sai a ɗauko kafirci sai a lafta mai. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kaga sai zaman to kafirin suna da mugun yawa a cikin mu, ko kuwa?
To wannan sunnar ya kamata mu ji tsoron Allah, har wanda suke kiran kansu Ahlus sunna ne su gyara ta. Idan kun samu matsala da mace, ka sake ta, ka rabu da ita, idan saki ɗaya ne ko biyu bai kai uku ba, ka sani cewa tana da asukuna da annafaka. Ka yi haƙuri, ita ko ba ta bi dokar Allah ba, ta maka ba daidai ba, kai kakkaƙi bin dokar Allah. Shi yasa a ƙarshen maganan Allah sai ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu Kai idan ka ji tsoron Allah ko a halin rabuwa ne, Allah sai ya sa maka mafita.
مخرجا.
Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wannan ita ce ka'ida ta farko. To da haka za mu ga cewa su wannan shine, da haka kaga ma din ta ƙunshi duk abin da Allah ya saukar, domin siga ce ta umumi. Man din kuma ta ƙunshi kowa da kowa, ba tana maganan wani shugaba ba ne. Da haka shi yasa Ibn al-Jawzi ya ce malamai sun yi magana guda biyu: annahu al-kufru billahi, shine kafirci da Allah. Na biyu shine annahu al-kufru bi dhalika al-hukm, shine kafirci ne da wannan hukuncin, amma walaysa bi kufrin yanqulu anil milla, ba kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci ba. A Shankiti a littafin sa na tafsiri Adwa'ul Bayan yayi doguwar magana, ya ce fadalla ala anna al-kalama fihim, sai ya nuna cewa magana a cikin su. Wa mimman qala bi anna al-aya fi ahli al-kitabi, daga cikin wannan suka ce wannan ayar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun tana magana akan Yahudu ne. Yace kama dalla alaihi ma zakara al-Barra'u bin Azib, kamar yadda abin da Barra'u bin Azib ya ruwaito yake nufi, wa Huzaifa bin al-Yaman wa Ibn Abbas wa Abu Mijlas wa Abu Raja al-Utaridi wa Ikrama wa Abdullah bin Abbas wa Ubaidullah bin Abba bin Abdullah wal Hasan al-Basri wa ghayruhum. Wa zada al-Hasan wa hiya alaina wajibatu, ya ce akan su ta sauka, amma mu ma ayar wajiba ce akan mu. Naqalahu anhu Ibnu Kathir wa naqala nahwa qawl al-Hasan an Ibrahim an-Nakhai. Sai ya ce wa qala al-Qurtubi fi tafsirihi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna والظالمون والفاسقون. Yace nazalat kulluha fil kuffari, duka ta sauka akan kafire ne. Sai ya ce sabata zalika fi sahihi Muslim min hadith al-Barra wa qad taqaddama ala hadha al-muqdami. Yace fa amma al-muslim, amma musulmi, fala yakfuru wa in irtakaba kabiratan, ba a kafarta shi ko ya aikata babban laifi. Sai ya ce wato waƙila fihi idmarun, a ciki akwai idmar, ai wa man lam yahkum bima anzalallahu, dole sai kayi takadiri sannan fassara zai fito. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya sauka ba, raddan lil Qur'ani, yana mai musu da Alqur'ani, wajahadan liqaulir Rasul sallallahu alaihi wasallama, sannan yana mai musunta kin yadda da maganar manzon Allah, fa huwa kafirun, to kafiri ne. Yanzu da me ya kafarta, da hukuncin ko da musun? Da musun, ba da aikin ba. Wannan ita ce maganar Ibnu Abbas. Fal ayatu amma ala hada, da haka aya ta gami akan wannan. Qala Ibnu Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya faɗa, wal Hasan da Hasan al Basri suka ce hiya ammatun fi kulli man lam yahkum bima anzalallahu. Wannan ya game cikin duk wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya sauka ba, min al muslimina wal yahud wal kuffar, daga cikin musulmai da kafirai da Yahudawa, amma ya zamanto mu'taqidan zalika wa mustahillan lahu, yana mai kudurta cewa ya to da kuma halatta yin haka. Mutum ya yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, sai kuma ya kudirce a zuciyar shi yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba ya halatta, shine daidai, haka ya kamata a yi. Bal ma yana ganin cewa kai rayuwa akan tsarin Allah ƙauyanci ne yanzu. Duniya halin da take ciki ta samu ci gaban da ta fi ƙarfin wannan, ba ta buƙatar wannan. To in mutum ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, sannan ya halatta yin haka, to wannan ƙaulan wahidan malamai ba su yi saɓani ba cewa wannan aikin nashi kafirci ne. Sai ya ce fa amma man fa'ala zalika, amma wanda ya aikata haka, wa huwa mu'taqidun annahu murtakibun muharramin, yana mai kudirce cewa wannan abin da na yi ba daidai ba ne, fa huwa min fusaqil muslimina, yana cikin fasikan musulmi ne. Wa amruhu ila Allah ta'ala, al'amarin sa yana gurin Allah, in sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu. Idan an je lahira, in Allah ya ga dama ya masa hisabi, in ya ga dama ya masa azaba, in ya ga dama ya masa gafara.
Wa qala Ibn Abbas fi riwayatin, Abla dan Abbas ya faɗa a wace ruwayin cewa man lam yahkum bima anzalallahu faqad fa'ala fi'la yudahi af'al al-kuffari, ya aikata aikin da ya kama da aikin kafirai. Wa qila ay wa man lam yahkum bi jami'i ma anzalallahu, wato wa man lam yahkum bi jami'i ma anzalallahu fa huwa kafirun. Duk wanda bai hukunci ba da duk abin da Allah ya saukar to kafiri ne. Fa amma man hakama bit tauhidi, amma wanda ya hukunci da tauhidi, walam yahkum bi ba'd shara'i, bai hukunci da sashin wasu shari'o'i ma, fala yadkhulu fi hadhihi al-aya, bai cika cikin wannan ayar ba. Sai ya ce was sahihu al-awwal, abin da ya inganta na farkon, illa anna Sha'abi qala fil yahud khasa wa iktarahu an-nuhas, qala, sai ya ce wa yadullu ala dhalika thalathata ashiya, yana nuni akan wannan akan abubuwa guda uku. Yayi doguwar magana akan wannan maganar da har ya kawo maganar wani malamin su da ake ce masa, ya kawo maganar shi, ya ce malaman da suka ce wannan ayar wa mallam ya hukum bima anzalallahu ta sauka akan Yahudawa ne, ya ce a'a, idan an kalli siyaƙin maganar Allah da ya gama magana da Yahudawan sai ya dawo ya juya kanmu ya ce fala takshawun nasa wakhshawni wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Kaga da mu ake magana ko? Sai ya ce to man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Da haka sai ya zama takadirin wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, yana sunan ansa musulunci, sannan ya halatta wa kansa yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ma, to wannan ƙaulan wahidan aikinsa kafirci ne. Amma wanda iya hukuncin iya da ba daidai ba ne, kawai hawa da son zuciya ce ta ɗibe shi, to a ƙyale shi, musulmi ne, yana cikin fasikan musulmi. Kamar misalin da muka kawo ɗazu, namiji ya saki mace, ai dokar Allah ce a batta ta idda a ɗakin ta ko, sai ya ce ba za ta yi ma. Sai ya ce wani ka san Allah ne ya ce a batta ta yi? Sai ya ce eh, ya yadda Allah ne ya ce a batta ta yi, amma dai ba za ta yi ba. Kaga ba yana musu hukuncin Allah ba ne, ya yadda da cewa Allah ne ya ce a yi, amma dai yanzu son zuciya ce ta sa ya ce ba za a yi ba, to a ƙyale shi, wannan musulmi ne amma fasikin musulmi ne. Amma idan ya halatta haka, ya ce shi ya halatta wa kansa ya hakan, to yanzu ya fita musulunci saboda me? Halatta abin da Allah ya haramta, ba da aikin ba, da halattawa. Wannan shine bambanci tsakanin wannan da wancan. To akan wannan ne khawarij suka zamanto sun samu fitar kafa, ya zamanto kawai suka zo suka yi umumin hukuncin ga kowa da kowa, su suka tsare kansu. Ibnu Ashur yake cewa fa ammal qadiyatul ula, matsala ta farko, ya ce falladhina yukaffiruna murtakabal kabira, wanda suke kafarta wanda ya aikata babban aiki, ya akhuduna bi zahir hadha, suna riko da zahirin wannan, li'anna al-jawra fil hukmi kabiratu, domin zalunci a wajen hukunci babban kaba'ira ne. Sai ya ce wal kabiratu indahum kufrun, su kuma kabira a gurin su kafirci ce. Sai ya ce wa abbaru anhu bi kufrin ni'ima yusharikuhu fi dhalika jami'ul kaba'ir, an sun yi ta'abiri a cikinsa da kafircin ni'ima wanda dukkan manya-manyan laifuffuka suna haɗuwa da wannan. Sai ya ce wa hadha madhhabun batilun, wanda za su zo su yi takafirin mutane saboda mutum ya aikata aikin ɓanna ba tare da ya halatta wa kansa aikin ɓannan ba, to shi ma kafirci ne, shi ma kai kuskure ne. Sannan kuma mu gane cewa a babin takfir dole yana da shurut da mawani. Shurut da mawani ba haka kawai ake minƙewa ma a yi ta'ayinin wani a kira sunansa a ce wani kafiri ne. Akwai bambanci tsakanin alkufur bil wasfi da kuma alkufur bil ta'yin. Ina iya cewa aiki kaza kafirci ne, amma in aka kira sunan wani aka ce wani ya yi irin wannan aikin, to shi ba zan yi itilaƙin kafirci a kansa ba, sai na tambayi me ya faru, domin sai in sharaɗi ya cika babu mani'u sannan kafircin yake hawansa. Ko da ya yi aikin, gashi aikin na kafirci ne, amma idan sharaɗi bai cika ba ko sharaɗi ya cika akwai mani'u, babu dama in ce masa kafiri. Yanzu barin tambaye ku, yanzu cikin watan Ramadanan nan sai kana tafsiri wani ya zo ya tambaye ka ya ce akara makallahu, da Allah menene hukuncin wanda ya ɗauki littafin Allah Ƙur'ani haka izo 60 ya wurgi da shi? Me za ka ce?
Mai hukuncinsa? Ya kafirta ko? Eh? Ya kafirta ko? To me za ku ce kan Annabi Musa da ya dawo daga miƙati? A can Allah ya bashi labari ya ce wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa? Qala, ya ce hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yace Allah, ai na baro mutane akan addini, na yau gaggawa ne dan ka yadda da su. Qala, Allah ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Ai kafin da ka baro, ai Samiri ya fitine su, sun koma kan shirka. Allah cewa ya falamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa, da ya dawo yana fushi cikin bakin ciki. A suratul A'raf Allah cewa ya wa alqal alwaha, allunan da ya karɓo na Attaura, littafin Allah, ya jifa da su. Me za ka ce? Annabi Musa ma kafiri ne? To gashi ya ɗauki littafin Allah ya yi wa ya jifa da shi. Ka san linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kuwa. To shi yasa a irin wannan babu yana da mugun hatsari, musamman ga ɗalibai waɗanda suke annashi'i, yanzu suke tasowa a harkar ilimi, ba sa gane bambanci tsakanin kafirci na sifa da kafirci wajen ta'ayini. Saboda shi ayyana wane, ka kira sunansa ka ce wane kafiri ne, to abin da ya tarattabu alaihi yana da yawa. Saboda daga lokacin da ka ce wane kafiri ne, ka kira sunansa, kaga jininsa ya halatta, matarsa ta saku, in yi mutu ba za a yi masa sallah ba, ba za a rufe shi a makabartan musulmi ba, sannan in yana da dukiya ba zai ci gado ba, kuma ba za a gane shi ba fa. Yana da kyau a san wannan mai hatsarin da ke biyowa bayan ayyana mutum a kira sunansa a ce makafiri. Amma kana da dama ka ce aiki kaza kafirci ne, ka faɗi sifa. To kuma in an samu wani ya yi irin wannan aikin, aka kira shi aka ce na kafiri ne, sai ka ce a'a, sai an duba in sharaɗi ya cika, babu mani'u kafin a ce masa kafiri. Kamar yadda za mu zo kan maganar shan giya nan gaba, za ku gani lokacin da Allah ya zo maganar shan giya ya ɗauki matakai wajen guda huɗu kafin ya haramta ta. Da aka zo daga baya aka ce giya haram ne, sai aka samu wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah yana ba da fatawar cewa ya halatta in dai kana da imani da tsoron Allah to za ka iya korawa. Ina hukuncin wanda ya zo ce shan giya ya halatta? Ƙaɗa'an ƙaulan wahidan da maganganun malaman duniya, duk wanda Allah ya ce abu kaza haram ne, shi kuma ya zo ce halal ne, ya fita musulunci. To kuma gashi wannan sahabi, sai aka zo aka kawo kes ɗinsa gurin Sayyidina Umar, aka ce a kira shi, aka ce kai kake ba da fatawar cewa shan giya ya halatta? Ya ce eh. Me dalilin ka? Ya ce ai Allah ne ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Babu laifi wanda suka yi imani suka aiki mai kyau cikin abin da suka ɗanɗana na giya. Sai ya ce to bari ka ji, ba haka ayat take ba. Kun ga yanzu an samu shubaha ku? To yanzu yana buƙatar wanda zai masa izalatu shubaha, wanda zai gusar da shubahar. Sai ya ce masa wannan ayar, lokacin da ayar da ke gabanta ta sauka, Allah ya je ƙarshe ya ce fa hal antum muntahu, yanzu ba za ku hana ba. Wannan fa hal antum muntahu istifhamin ne da ma'anan nahayu, wanda suka ce ai amfani da istifhami a gurin da ma'anan nahayu ya fi ƙarfi sama da a ce in tahu ku hannu. Da haka fa hal antum muntahuna da ma'anar in tahu ku hannu. To sai suka zo, tunda Allah ya nuna cewa ga fa matsayin masu shan giya, tunda in ba ku manta ba, shekara 13 da aka yi a Makka babu maganan wai kar a sha giya. Sai da aka zo Madina sannan aka fara magana kar a sha giya.